Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanin uba. Babi na 13, wanda kuma shine na ƙarshe insha Allah. Gani ta yi kamar gizo fuskar Nishi ta yi mata yasa ta za ta ruga da gudu. Nishi ta rungume da ta baya tana cewa an tabo ki yafe ni ga Munim. Ku shigo, Foja ta ce, duk da batan Nishi da wulakancin da ta yi wa Foja bai sa ta jiya wa kanwarta ta baya ba. Suka shiga ciki tare da zama kan sofa. Da gudu Nishi ta fara buga ƙofar su, mamma tana cewa Nishi ta dawo, Allah sarki abinka da iyaye. Da gudu mamma ta buɗe ƙofa tare da fitowa falo. Ta ga Nishi zaune, ta kalli inda Munim yake ta ce, Munim. Fuskar Munim ɗauke da murmushi ya ce, Khadija. Mamma ta ce, na'am. Imam ma ya fito yana shirin zama, suka yi ido biyu da Munim. Jikin Imam na rawa ya ce, sai na kamar ɗan uwana Munim. I zahiri Imam shine, Foja ta faɗa tana dariya. Kuka Imam ya fashe da shi yana cewa na cuci kaina, na cuce ka, na zaɓi son duniya fiye da zumunci. Har Imam ya matso kusa da Munim zai durƙusa, Munim ya riƙe hannunsa tare da ce masa, haba mana Imam, Allah ya yafe mana, na yi farin cikin haɗuwar mu. Daga nan Foja ta ba su mamma labarin inda suka haɗu da Munim a hanyar Islamiyya. Kuka Nisha ta sa tare da durƙusawa gaban mamma ta ce, don Allah ku yafe min. Mun yafe miki, mamma ta ce, tashi Allah yi miki albarka. Ko da ta je gaban Imam za ta roƙe sa ya dakatar da ita. Tare da cewa ni zan yi miki godiya tunda har kika sada ni da ɗan uwana. Abid da Asim da suka ji hayaniya ta yi yawa suka fito a tare suna mutsake ido, ganin Nishi da wanda ba su gane ba, amma Asim yana yi wa Munim kallon sani ya sanya Asim cewa kamar na gane ka. Ya nuna Munim da yatsa, i za ka san ni Munim ko? Da sauri Asim ya ce kawuna, sai kuma ya karasa da kuka runguma Asim. Suna zaune har ƙarfe 1 ta yi. Imam ya ce hirar nan ba za ta kare ba, kowa ya je ya kwanta. Sai zuwa safiya haka suka tashi, Munim ya nufi ɗakinsa, Asim suka kwanta cike da farin ciki. A ɓangaren su Nisha ma haka, su kan kusan kwana suka yi suna hira. Duk da Ayo ta gudu kuma ta dawo. Foja ta ce wato ke da ƙanin mahaifinki yake son yin soyayya ko? Nisha ta yi murmushi lokaci ɗaya kuma murmushin nata ya ɓace ta ce Anti Foja, Allah ya jarabce ni da son ƙanin ubana. Idan har ban aure sa ba zan iya mutuwa. A zabura Foja ta kalle ta kana ta ce wannan wani irin banzan magana ne, kina abu kamar ba musulma ba. Ya kamata ki dinga yin maganar a cikin mahallinta, so wannan zancen ma kada ki bari mamma ta ji ko Imam. Kuka Nishi ta fashe da shi kana ta ce ni ba a so na. Foja cikin fushi ta ce da alamu kanki ya fara haukacewa da za ki dinga abu kamar wawiya. Daga nan suka yi barci. Washe gari su mamma ne suka fara fitowa bayan sun yi sallah suka zauna a falo. Sai ga Munim da Asim da Abid sun shigo suka gaishe su. Bayan sun amsa Imam ya ce wai yaran nan ba su tashi ba ne? Bai gama rufe baki ba su ma suka fito sanye da hijab har ƙasa suka durƙusa. Suka gaishe ta Imam da mamma. Bayan sun gaisa suka nemi guri suka zauna. Zuwa ƙarfe 10 su mamma sun gama breakfast a dining, tana shirin ijiye cokali ta ji wayar tana ringin. Dubawa ta yi tare da sakin murmushi a fili ta ce Hajiya Faɗi matuna. Ta miƙe tare da barin gurin ta wuce bedroom ɗinta. Ɗagawa ta yi tare da sallama kana ta ce Allah ya taimake ki Hajiya, kwana biyu na ji ki shiru. Daga can ɓangaren Hajiya Faɗi ta ce bari kawai, wallahi ayyuka ne a kai mun yawa. Amma yanzu idan babu abin da kike yi ki zo ki jiki na rawa. Mamma ta ce to, tare da ɗaukar mayafi ta fito kai tsaye inda ta ji muryar su Imam na hira nan ta nufa. Har da ɗan durƙusa ta ce Imam, Hajiya Fatimatu babu lafiya, yanzu za to a dawo lafiya, Imam ya ce mata. Munim ko ya girgiza kai a zuciyarsa ya ce wannan matar har yanzu ba za ta sauya halinta ba. Saboda suka ce a dawo lafiya ta fice. Kai tsaye bakin titi mamma ta nufa ta tari mota zuwa unguwar Hajiya Fatimatu da ta yi mata kwatance. Cikin ikon Allah mai mota ya kawo ta haɗaɗɗiyar unguwar da babu mutane da yawa. Ta biya mai motar kuɗinsa ta kwankwasa ƙofa. Mai gadi ne ya fito ya buɗe mata, za ta yi masa bayani ya ce ai Hajiya ta yi min ki shiga. Shiga amma ta yi da sallama ta tura dodon katafaren falon Hajiya Fatimatu. Abin da ta gani ne ya matuƙar girgiza ta saboda ita a duniya ba ta taɓa ganin haka ba. Ganin Hajiya Fatima da ta yi tsirara kanta ɗaure da jan ƙyalle, bakinta ya yi ja sosai da wata ƙwarya a hannunta. Tsoro ne ya kama mamma, cikin takaici da nadama ta fara faɗin a'a wallahi na fasa, ba zan sake ba. Dan Allah ki yi haƙuri, zan biya ki komai naki. Magana Hajiya Fatima ta fara da muryar ta wata iri mai wuyar gane kuwarta. Har mamma za ta gudu Hajiya Fatima ta ce ai mun riga da mun saka ki a ƙungiyar mu, dole ki bi dokokin mu. Mun baki kuɗaɗe, mun baki gidaje, don haka kin shiga ƙungiyar mu. A halin yanzu jinin ki muke buƙata, da shi zaki biya mu. Haro ido mamma ta ido cike da hawaye ta ce na shiga uku na lalace, ni waye jini na ba ni da yara. Tsawar da aka daka mata ne ya sanadiyar ɗaukewar jinta na wasu lokuta.
Can kuma ta ji ana cewa kin amince. Ja da baya mamma ta fara, Hajiya Fatima ko tana tuntsirewa da dariya. Wucewa mamma ta da gudu bayan ta bangaje mai gadi. Allah ya taimake ta tana fita ta samu mota ta hau sai anguwarsu. Ana sauke ta ta biya mai mota kuɗi, ba ta ma san nuna ta bashi ba. Yana cewa Hajiya ga canjin, ina ta buɗe gate ɗin gidansa har da taka kafar mai gadi ta wuce da gudu ciki. Tana shiga ta samu Imam da Munim su biyu a zaune, ta zuba a gurin ragwab tare da fashewa da kuka ta ce wayyo Allah na, na shiga uku, ku taimaka min. Kallonta Imam yi kana ya ce ba anguwa kika je, mai kuma ya faru? Mamma da ta ji takaicin maganar Imam ta ce ban sani ba. Munim ya ce ya haƙuri anti, mai ke faruwa ne? Labarin kan abin da ya faru har sanadin gidan da suke cikin mamma ta ba Munim labari da abin da Hajiya Fatima ta ce mata. Duk ta gaya masa. A zabure Imam ya miƙe kana ya ce ki ce har da mu mun shiga uku. Hararsa mamma ta kana ta shige bedroom inda ta kifa kai tana kuka. Zuwa dare mamma ta kwanta bacci. Can cikin dare ta ji ana cewa zan sha jini. A guje ta miƙe tare da buɗe ƙofa, bata zarce ko ina ba sai ɗakin Imam, ta faɗa jikinsa tana cewa wallahi suka matsa min jininka zan ba su. Imam ya miƙe tare da kwaɓe fuska kamar zai yi kuka. Shi ma ya fara jiyo maganar kamar na mace tana cewa zan sha jini. Da gudu ya miƙe ya shige toilet yana tunanin ya tsira, ya fara ganin tartsuwar abu kamar jini ta jikin bango, ya fara ihu yana cewa taimako jama'a, wallahi gidansu na shigo. Mamma da ke jikin ƙofar toilet ta sanya key a ƙofar, Imam ya dinga zunduma ihu don shi kaɗai ya san abin da yake gani, amma ta ki buɗe masa. Har ƙarfe 12:30 na dare Imam na ihu, kuma Allah bai sa su Asim za su ji ba. Kaf addu'o'in da ke bakinsa suka ɓace masa. Ya ma rasa wani zai yi. Daga ƙarshe ya fara faɗin la haula wala quwwata la haula, yana yi yana shan majina. Cikin ikon Allah abin ya ɓace, sai a lokacin Imam ya samu damar jan ƙofar da ƙarfi. Mamma da ke tsaye bata san lokacin da hannunta ya murɗe key ɗin ba, ta buɗe masa ya fito. Yana fitowa ya fice a ɗakin ya koma falo tare da wucewa sai da ta ɗauro alwala ya fara gabatar da sallar nafila. Mamma kam jin komai ya lafa ya sa ta kwanta a ɗakin Imam, bacci ya ɗauke ta. Washe gari Imam a kan darduma ya kwana, bai ma san lokacin da barci ya ɗauke sa ba. Asuba na yi iyalan suka tashi, bayan sun dawo daga masallaci suka gaida iyayensu, haka masu Nisha. Tunda Abba ya dawo daga tafiya yake nan nan da Ummi, Ummi bata gane inda ya dosa ba, ta ce ni kuwa ya maganar zaɓen ku? Bata da Abba ya kana ya ce daga rana mai kamar ta yau kar ki ƙara yi min wannan maganar. A sanadin son duniya Mahira ta rabu da martabarta. Yanzu gashi ni ban ci riba ba, kafin in taho muka yi faɗa da boka har ce min yayi in je zan gani wai. Dama kansa yake yi wa aiki ba ni ba. Tun daga ranar muka raba hanya. A can na samu Bashir yana gani na ya fara kuka na ta in yafe masa, wai ya san ya cuce ni. Ni dai ban san mai yayi min ba, amma na ce na yafe masa. Yanzu ba na fatar wani nawa ya shiga harkar da na shiga a baya. Rungume shi Ummi tai tana kuka kana ta ce alhamdulillah Allah muna yi maka godiya da ka yi min a musulmai. Washe gari ta kama Monday, bayan Mahira da Ammar da Abba da Ummi sun gama breakfast, Abba ya ce mun yanke shawarar sanya ranar bikin ku tunda mun ga kuna son junan ku. A kunyace Mahira ta miƙe da gudu ta wuce nata side ɗin tana dariya. Ammar ko kunya ya kama shi sai murmushi yake yi. Abba ya ce ban dai nemi shawarar Hajiya ba, amma mun yanke sati 3 insha Allah. Ummi ta yi farin ciki sosai. Kwana 7 da maganar Ummi ta fara gyara Mahira sosai jiki da waje. Kwana 8 da maganar Abba ya je ya samu Hajiya, ita ma farin ciki ba a magana, ta ce ni da na fara ma tunani sai na ce kar in yi muku shishshigi a lamuranku, ashe ku ma kun yi tunani. To masha Allah, hakika na yi farin ciki. Abba ya ce masha Allah tunda kin amince. Hajiya yau saura sati 2 kenan, ko kuma in ce kwana 13. To Allah ya kai mu, Hajiya ta ce tana sanya wa auren albarka. Lokaci na tafiya yayin da rayuwa ake samun ci gaba ta ɓangarori da dama, kwanci tashi babu wuya a wurin Allah. Lokaci na tafiya, kwana na ƙarewa. Ana gobe ɗaurin auren Mahira da Ammar. Alhaji ya raka su sabon gidansu wanda ya amsa sunansa. Murna gurinsu ba a magana, kai idan ka gansu sai ka rantse sun daɗe da fara soyayya saboda kulawar da suke ba wa junansu, abin ya ƙayatar. Mamma ce zaune a falo, ido ya yi luhu-luhu da alamun kuka, ta ce Imam da ke zaune ya ce Foja, jiya na ji wani ya yi sallama da ke, shin waye shi? Murmushi Foja ta kana ta ce Imam, yau kwanan mu 4 da haɗuwa. Abida ya ce ai kuwa idan kina son sa ki ce masa ya fito. Raba fuska Foja ta yi kana ta ce to Imam. Mamma ta kalli Nisha cikin fushi ta ce ke kuma da kika kashe aurenki hankalinki ya kwanta sai ki koma zawarci. Munim da ke zaune gefen Imam ya ce a yi haƙuri mu kai wa Allah kuka. Shiru ne ya biyo baya, can kuma Imam ya ce kai ma Asim lokaci yayi da zaka fito da mata kai da Abid. Hassan ya ce ni dai har yanzu ban koma Misira ba bare mu haɗu da ita. Kul mamma ta ce wallahi ban lamunta ba, in ma za ka nemi mata a nan garin gara kaf ɗinku ku nema. Bayan tafiyar mamma Hajiya Fatima tana tsaye aka ki fito ƙasa.
Wani mutum ne ya fito jikinsa sanye da jajayen kaya ya ce, "Kin tona mana asiri, hankalinki ya kwanta. Dama mun faɗa miki wannan matar da kika kawo ba za mu iya da ita ba. Mutanen kanta sun fi ƙarfin mu." Hajiya Fatima tana ja da baya tana cewa, "Ku yi haƙuri, ku bar ni da raina." Ha ha, mutumin ya tuntsire da dariya kana ya damƙo wuyanta yana cewa, "Kin ba mu jinin mahaifinki, kin ba mu na babanki, kin ba mu na ƙanwarki, ba ki da wanda za ki ƙara ba mu, yanzu jininki za mu sha." Wata irin razananniyar ƙara Hajiya Fatima ta yi wanda daga wannan ihun sai mutuwa. Suka janye ta ya jefa ta cikin wani abu kamar cikinsa cike da jini. Zaune Robert yake a tanƙamemen falon su, gefe kuma mama ce zaune ita da Zina. Robert ya ce, "Zina, gara ma ki amince da auren Karam, dan na riga da na gama komai, gobe za a gabatar da auren ku a majami'a." Cinno baki Zina ta yi tana shirin kuka ta ji Robert na wani irin tari har da jini, da alamun ciwon sa ne ke shirin tashi. Da sauri Zina ta nufi gurinsa tana kuka ta ce, "Ka tashi Daddy, na amince, na amince." Da sauri ya ɗago kansa tare da cewa, "Haƙiƙa na yi farin ciki mara misaltuwa. Ubangiji ya yi miki albarka." Mama da ke zaune ta ce amin. Cikin jin daɗi Robert ya fice kai tsaye gidan mahaifin Karam ya nufa. Bayan sun gaisa kowa ya ba su guri, Robert ya ce, "'Yarka ta bata amince da auren Karam." Da sauri mahaifin Karam ya miƙe cikin jin daɗi ya ce, "Burinmu ya cika. Dama sirrin da muka ɓoye ya yi tasiri tunda malamin duban taurari ya ce Zina ce hasken a kasuwanci na, yanzu arzikinmu zai ƙara yin gaba. Yaushe kake ganin ya kamata a yi bikin?" Robert ya ce, "Ni gobe ma na sa tunda akwai komai." Yayi suka dinga taka rawa har Karam ya shigo. Aka sanar masa, da gudu ya fice zuwa gidansu Zina. Yana zuwa ya same ta a falo, abinka da masu hannu da shuni. Har 'yan uwa an hallara ana ta gyara Zina. Yana zuwa ya sunkuce ta ya fice da ita kicin ɗinta. Lamshe ido Zina ta yi a fili ta ce, "Haka soyayya take da daɗi." Karam ya ce, "Ke kika ɗauki so ba shi da daɗi." Daga nan ya mayar da ita gurin da ake shirya ta. Washe gari bikin ya kankama, bikin Zina da Karam. 'Yan uwa sai son barka. Farin ciki a fuska kowa da ya hallara a gurin. Bayan an gama sha'anin biki zuwa dare aka kai ta gidanta, wanda ya haɗa har ma ya gaji da haɗuwa. Sai dai mu yi musu fatan alkhairi. Yau Asabar ta kama ɗaurin auren Ammar da Mahira, ɗaurin auren da ya samu halartar manyan 'yan kasuwa da kamfanoni har da gidajen rediyo da TV, ko ina sanarwa ake. An yi wasanni kamar su Mother's Day, Bridal Shower, Arabian Night da dai sauransu. Naira ta yi kuka sosai. Zuwa dare aka kai ta kusa da ɗakin Nisha a nan cikin gidan nasu. Ba wasu ƙawaye ta gayyata ba. Kasancewar ba ko ina take zuwa ba, kuma daga sakandare har sama ba a nan ta yi ba. Bayan kowa ya watse, Ammar ya shigo shi da Wambir, wato saurayin Mahira na da, wanda a halin yanzu shi ma ya aure. Bayan an gama addu'o'i ya gama tsokanar Mahira ya fice tare da yi masa sallama. Murmushi Ammar ya yi don har yanzu yana tuno daren aurensu da Nisha, kuma har yanzu yana jin santa a zuciyarsa. Miƙewa ya je ya ciro gasasshiyar kazar da ke cikin oven, ya ɗauko plate ya ijiye. Kana ya sa kazar a ciki ya sanya wuƙa. Ya nufi bedroom, samun Mahira ya yi ta shiga toilet, bata jima ba ta fito tare da alwala. Ammar ya ce, "Sallar me zaki?" Mahira ta ce, "Isha'i wallahi ban yi ba." Okay Ammar ya ce, shimfiɗa mata sallah ya yi ta kabbar sallah, bayan ta idar ya ce su yi nafila. Suna idarwa ya dafa kanta tare da kwararo addu'o'i, kana ya janyo kaza da fresh milk ya tsiyaya mata a glass cup. Zai fara bata, ta ɗauka ta sanya masa a baki. Da haka suka ciyar da junansu har suka koshi. Suka je toilet a tare suka yi brush, tana shirin fitowa ya sunkuce ta sai bed. "Please, ban sauya kaya ba." Mahira ta ce a hankali. Dariya Ammar ya sa cikin ƙasa da murya kana ya ce, "Ni a haka nake son ganin ki." Ya fara shafo fuskar ta yana cewa, "Hakika na yi wa Allah godiya da ya bani ke a matsayin mata." Rungume sa Mahira ta tana dariya kamar an zaburi. Ammar ya fara raba ta da komai na jikinta. Jikinsa na rawa ya haɗa bakin shi guri ɗaya ya fara aika mata da saƙonni na musamman. Har wani bankarewa take. Cikin hikima da salo da jan hankali ya fara ƙoƙarin neman hanyar da zai karɓi haƙƙinsa. Bata ji zafi kamar na farko ba, amma ta ji kaɗan. Runtse ido ta tana salatin. A hankali ta jiyo Ammar na sauke numfashi na cewa, "Allah na gode maka." Ba wani daɗe yana yi ba ya murgina gefe sakamakon ciwon cikinsa da ya tashi. Shafa masa jiki Mahira ta shiga yi jin kamar tana tayar masa da sha'awa ya sa shi ƙara komawa ya ci gaba da aiki. Gidan su Nisha washe gari Foja tana tsaye da saurayinta a ƙofar gidansu. Ta ce masa, "Imam ya ce ka turo da iyayenka idan har da gaske kake so na kake." Lumshe ido yayi kana ya ce, "Gaskiya ni karatu nake, amma ina da burin yin aure idan har za ki jira ni nan da 5 months insha Allah, amma wallahi ina son ki. Soyayyar da ta kasance jinin jikina." A sanyaye Foja ta kalle sa, "Ai duk ɗaya ne a gurin Allah." Bayan wasu watanni, yau watan su Mahira 3 da aure, Mahira da Ammar na zaune a falo kanta akan cinyarsu ta ce, "Mijina, ina roƙon wata alfarma a gare ka."
Mayar da hankalinsa ya gare ta ya ce, "Na baki dama." Murmushi dai kana ta ce, "So nake ka mayar da Nisha don Allah, saboda na ji labarin ta dawo da daɗewa." Gyara zama Ammar yayi tare da ɓata rai ya ce, "Idan kina kusa da ni bana kallon kowace mace a zuciyarsa." Kuwa ya ce, "Dama wannan ranar nake jira in ji." Mahira ta tallafo haɓarsa ta ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri ka mayar da ita." "Shh, na zan mayar da ita, amma sai kin maimaita wannan kalmar a gaban su Hajiya da Ummi da Abba zan faɗa," Mahira ta ce tare da riƙo hannunsa. Tun bayan biki Hajiya dama bata koma ba suka shigo sashin su Ummi a falo suka zauna, kasancewar tatar da su da suka yi a falon. Ummi ta ce, "'Yata ya huta?" Dariya Mahira ta saka na ta ce, "Na zo gurin Hajiya ne." Hajiya da ke gyara ɗan kwali ta ce, "Ina sauraron ki 'yar nan, me ya faru?" Mahira ta kalli Abba da ke zaune yana waya, fuskar sa sanye da farin gilas, ta durƙusa tare da cewa, "Ina roƙon alfarma amma ya mayar da ni shi dan Allah." Hajiya da Abba sun ji daɗin haka, banda Ummi da ta haɗa rai. Abba da ya lura da hakan ya shiga yi mata nasiha akan abubuwan da suka faru. Cikin gamsuwa Ummi ta ce, "Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi." Hajiya ta kalli Ammar tare da cewa, "To goga, kai kuma me kace?" Ammar ya sunkuyar da kai ƙasa tare da cewa, "Babu komai sai abin da kuka ce." Abba ya ce, "Tashi ku je, Allah ya yi muku albarka." Suka miƙe. Washe gari Abba da kansa bai gayyaci kowa ba, ya sa Ammar a gaba suka je gidan su Mamma. Bayan sun gaisa ya roƙi arzikin Ammar ya zo mayar da Nishi. Kiran Nishi Imam ya yi, bayan ta zo ya tambaye ta tana son Ammar har yanzu kuwa. Sun koyar da kai Nishi tai tana dariya, hakan ya tabbatar masa da ita tana son sa. Abba ya ce, "Sai dai wani hanzari ba gudu ba, Ammar a halin yanzu yana da mata, ya auri Mahira." Nishi ce ta tsinci kanta da cewa Mahira ƙanwarsa. Abba ya ba su labarin komai, Imam da Mamma suka yi fatan alkhairi. Mamma ta ce, "To yaushe za ta koma?" Abba ya ce, "Ai ni ba zan fita ba sai da Nisha. Yau ɗin nan." Dukansu suka sanya dariya. Munim da ya shigo yanzu ya gaishe da Abba. Abba ya ce, "Wannan ɗanka ne Imam?" A'a, Imam ya ce, "Ƙanina ne, bari a kira maka su Asim, su ne ‘'ya'yana." Munim ne ya kwala masa kira, sai ga sun fito a tare suka durƙusa suka gaishe da Abba. Bayan ya amsa ya ce, "Akwai wani kamfani na da suke buƙatar 'yan aiki, kamfanin ana sayar da kayan sawa na mata ne. Kama daga sarƙoƙi da takalma da kaya, an ba damuwa zan ɗauke ku aiki dukanku." Ji suka yi kamar su yi tsalle tsabar murna. Imam ya yi masa godiya, haka mamma ta ce ranar Lahadi su zo da yamma su zo za su tattauna a kai. Har ya tashi zai tafi, Koja ta fito ta gaishe sa, ya amsa cikin sakin fuska yana cewa, "Wannan kuma waye? Ban san ta ba." Abid ya ce, "Yayar Nisha ce, amma ya ce karatu take yi ne." A'a, Abid ya ce, "Ai ta gama." Abba ya ce, "Har da ke ku zo tare, insha Allah za mu ɗauke ku aiki." Haka suka bar gidan tare da Nisha cikin farin ciki. Bayan sun yi fakin suka fito dukkan su kai tsaye falon Ummi suka nufa, aka yi wa Nisha da Mahira faɗa, kana Ummi da kanta ta raka Nisha ɗakin ta. A ranar dai amma a ɗakin ta ya kwana. An sha soyayya iya soyayya, don jiya Nisha ta fi Mahira komai, amma saboda son a dawo da Nisha da ta yi ya bata babbar matsayi a zuciyarsa. Haka gidan suka zauna cikin farin ciki da ƙaunar juna, ba sa faɗa ko cacar baki, kullum cikin nishaɗi suke. Bangaren su Abid ma sun ziyarci Abba, inda ya ba kowannensu aikin yi. Foja kuma ya buɗe mata katafaren shago na sayar da kayan kicin a kusa da gidansu. Bayan komawar Nisha, Mamma ta ziyarci gurin Mami ta bata haƙuri tare da nuna mata ta yi nadama. San masbi alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ana muka kawo ƙarshen wannan littafin na ƙanin uba. Kuskuren da ke ciki Allah ya fi mana, darasin da ke ciki Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode.
Da kamar ki zan ƙara.
Na iya One Family Production.
Da kamar ki zan ƙara. Diyar tana da kyan sura, da kamar ta zan ƙara. Haskenta ya wuce zara, gashi tana da tarbiyya. Nan da na fara kallanta, wanda da si a makaranta, duk hankali na kanta, ban iya gane komai ba. Tun daga nan na fuskanta, a zuciya ina santa, ta yaya za na same ta, ko na kira ba ta zo ba, fuskar ta banga wasa ba, ba mai shiga mutane ba, shiru-shirin tana duba, shi ya saka ni yin baya. Shi ya saka ni yin baya. Na fara nazari kanta, kamar na je na same ta, juna mu me fuskanta, ba za na cuci kaina ba, na kasa yin hakan shi ma, abin yana ta yin girma.
Kullum ina ta shan fama akan ta ban yi hutuwa. Kwatsam na samu lambarta cikin wayar ƙawagunta. Mai hanzari na ɗauke ta, ban barta ta yi fahimta ba. Sati guda ina nan dai, na gaza yanke komai dai. Lambar ta ma akwai sai dai, ban iya yin kira na ta ba. Oh, na fara tura saƙonni a ranaku da makonni, ban so a ce ta gano ni, hakan yasa nake ɓoya. Kullum da na yi saƙona, na kan zara sim ɗina, na sa cikin takarduna, gudun kira nake a waya. Wata 5 dukan rana, tana karanta saƙona, kullum cikin mafarkina, tare muna ta soyayya. Har shekara guda an kai, samari na ta sanyo kai, ni ko ina ta ɓoye kai, ba zan bari ta gano ba. Abu ya fara tsamari, sako da nai tana sauri, amsa ta min cikin tsari, ban ɗau hakan a hujja ba. Sannu ta fara nema na, tana biɗar musan juna, sakonta ya taɓa raina, amma ban mai da amsa ba. Mun shiga shekarar ƙarshe, farkon semester mun lashe, tana faɗa a koyaushe, ni ne gwanin ta ba wani ba. Kullum tana ta shan fama, daga hagun zuwa dama. Department tana neman sani na bata dace ba. Nan da nake faɗa mata, ni ne Jamil masoyinta. Fefa ta ƙarshe mun yi ta, ta ahuwa ba san rai ba. Ta zo gurin abokaina, ta ce su kai ta har gona, har ƙasa can ta yori suna, su taimake ta da ramba. Batutuwa akwai tari, tun daga ɓoye har sarari. Biyo ni na ya alkawari, ba za na ɓoye komai ba. Ba za na ɓoye komai ba.
Don Shua on the mix.
Ba za na ɓoye komai ba. Ba za na ɓoye komai ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.